بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Lahadi, 19 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1441, wanda ya daidai da 9 ga watan Ut, miladiya shekara ta 2020. Hadisin mu na yau: عن أبي سعيد الخدري وأبي هريرة رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو أن أهل السماء وأهل الأرض اشتركوا في دم مؤمن لأكبهم الله في النار. أخرجه الترمذي وصححه الألباني. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi guda biyu, Abu Sa'id al-Khudri da kuma Abu Huraira, yarda Allah ya tabbata a gare su da su da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. Wa'annan sahabbai guda biyu, Abu Sa'id al-Khudri da Abu Huraira, haɗin gwiwa suka rawaito daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: "Law anna ahlas sama'i wa ahlal ardi", da a ce dukkanin ainihin halittu da ke kan ainihin sama da ke sama da kuma dukkanin halittu da ke ainihin akan doron ƙasa, ishtaraku fi dami mu'minin, da a ce dukkanin wannan halittun za su yi tarayya wajen ainihin zub da jinin mu'mini, wajen kashe ainihin mu'mini, la akabbahumullahu fin nar, da wallahi dukkaninsu Allah subhanahu wa ta'ala ya kifar da su akan fuskokinsu a cikin wuta. Ma'anar hadisin kenan a taƙaice, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Yayin uwa, wannan hadisi ma'ana yana nuna mana irin girma da irin ainihin alfarma da ke ga ran mu'mini, da ce ainihin halittu da ke ainihin kan sama ga baki ɗaya na daga mala'iku da kuma sauran halittu da ke kan doron ƙasa, 'yan adam da sauran mala'iku da sauran dabbobi ga baki ɗaya, wannan dukkaninsu haɗin gwiwa su yi tarayya wajen kashe mu'mini, da wallahi dukkaninsu kaf Allah subhanahu wa ta'ala ya kifar da su a kan fuskokinsu a cikin wuta sakamakon kashe ainihin ran mu'mini guda. Kina yan uwa, mu yi hankali, mu yi hattara, kada mu ainihin zama sanadiyar zub da jinin mu'mini, mu yi sanadiyar salwantar mishi ainihin da rayuwa ta kowace hanya ce, sawa'un wajen taimakawa ne ko kamawa ko wani abu makamancin haka nan. A wani hadisi na daban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wallahi da a ce gushewar duniya ga baki ɗai, duniya ta gushe da abin da ke ainihin kan duniya, wannan ya fi sauƙi wajen Allah subhanahu wa ta'ala fiye da ainihin zub da jinin mu'mini ainihin ba tare da haƙƙi ba. Ma'ana duniya ga baki ɗaya ta kau da abin da ke cikinta, wannan ya fi sauƙi wajen Allah subhanahu wa ta'ala fiye da ainihin a zub da jinin mu'mini. Kenan uwa, jinin mu'mini jini ne mai alharma, mu yi hankali, mu yi hattara, kada ainihin mu zama sanadiyar salwantar da shi ta hanyar kamawa ko ta hanyar ainihin kashe shi kai tsaye. Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, Allah ya gyara mana halayenmu, Allah ya samu daga cikin masu sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Ina roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, inda muka yi daidai Allah ya karɓa da gare mu, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Marigaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu kuma da muka rage, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin wahalhalu kala-kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah shine mai yaye damuwa. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon biyarta, Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.